Najeriya ta sami 'yancin kai a ranar 1 ga watan Oktoban shekara ta 1960.
Tun kafin wannan rana an ta bukukuwa daban-daban domin nuna murnar samun 'yancin kai.
A lokacin ne aka sauke tutar Birtaniya aka kafa sabuwar tutar Najeriya.
A 1 ga watan Oktoba shekara ta 1960.
'Yan ƙasa da dama sun yi tattaki zuwa filin Tafawa Balewa domin ganin yadda za a karɓi 'yancin wannan ƙasa.
Gimbiya Alexandra ita ce ta miƙa wannan mulki wakilcin sarauniyar Ingila.
Wannan ƙasa ta yi shugabanni da dama na soji da 'yan siyasa waɗanda suka mulki wannan ƙasa.
Likey.